Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Albishirinku. Fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin shaƙe kwarkwatocin idanuna. Wato sinki-singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Ta bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare da ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A ai kundi ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziriyan. Kodumo za ka yi iya kodumo ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min.
Na ƙoshi. Ina mai gidan naki yake? Dan Allah dan Annabi. Kana ji na? So nake dan Allah dan Annabi. Ka yi ƙoƙari ka tuhumi yarinyar nan. Me yake damunta ne?
Hajiya, wani abu ta gaya miki?
A'a. Ai gidan na je na same ta tana kuka.
To.
Sai na ce mata, kukan me kike, me ya same ki? Sai ca ta da ni babu komai. Sai na ce a'a, babu komai mutum ya zauna ya dinga kuka.
Allah ya sauke. To Allah Hajiya, kin ga dai magana ta gaskiya, idan aka ce kuna zaune da mutum tsakanin miji da mata, dukkanin wani abu kamata ya ce idan ɗaya na cikin damuwa ɗaya ya san damuwar take damunsa.
Haka ne.
To ni ma na tambaye ta yadda ta gaya miki haka take gaya mu, wai babu komai.
To amma kaga dan Allah dan Annabi ka tuhumi yarinyar nan ta gaya maka abin da ke damunta. Ai haka kawai mutum ba zai zauna yana ba yi da wani abin da zai sa shi dinga kuka. Haka kurin babu gaira babu dalili ba a yi.
To za a yi in Allah su yarda, za a yi insha Allah.
Ya magana tafiyar taku?
Eh, a shi Nura ne suka je Abuja wani ɗaurin aure, amma dai in Allah yarda da sun dawo za mu tafi.
To Allah ya dawo da su lafiya. Allah ya dawo da su lafiya.
Amin amin.
Allah ya dawo da su lafiya. Dan Allah dan Annabi ka tuhumi mun yarinyar nan.
Allah ya yarda.
Amana ce fa a hannunmu. Yawwa.
Nagode.
Eh, a gaishe ta.
To za su
A ce ina gaishe ta fa. Haka kurum mutum ya rinka tunani babu gaira babu dalili, akwai dalili. Ba haka kawai mutum zai kama ya zauna yana kuka ba. Haba.
Yawwa. Ke, ni fa ba za ki mai da ni shashasha ba, ba za ki mai da ni ba gidaje wanda bai san abin da yake ba. Haka muka yi da ke? To bari in gaya miki, na rantse da Allah wannan cikin ban shirya ɗaukansa ba, za a zubar da shi dole.
Wallahi Alhaji, da cikin nan a jikinka yake. Da wallahi sai ka bawa kanka amsoshi da yawa.
Bar ganin ba a jikina yake ba, ni kaɗai na san irin abin da nake ɗauka. Haka kawai, haka muka da ke? Ai ba haka muka da ke ba. Gaba ɗaya yau watan kino da shigo a cikin gidan nan har zaki zo ki ce zaki fara tara mun mutane. To na rantse da Allah bari in gaya miki, ban shirya ba, dole a zubar da cikin nan ko kina so ko ba kya so. Kuma ina gaya miki shege ka fasa, bari in je in dawo ki ga yadda za mu yi da wannan cikin. Haka ake? Ai ba haka ake ba. Ake zo ki tara mutane kawai tun mutum bai shirya ba.
Ya Allah, ni baiwar ka ce mai rauni. Ya Allah, ka bani ikon ci wannan jarrabawa nan ta. Ya Allah, kar ka bashi ikon aiwatar da wannan mummunan nufinsa akan wannan ɗan talikin nan naka wanda bai zo duniya ba. Ya Allah, ka taimaka. Wannan wace irin masifa ce ne?
Ba wannan ba ne. Menene ya same ki na zo na same ki kina kuka?
Wallahi Umma babu komai, ke ne ko kike gani kamar kuka nake.
Hajiya mai rafa ta gaya min. Kuma abin da ta gaya min din da na zo shi na gani. Menene damuwarki? Gaya min.
Wallahi Umma babu abin da yake damuna, da akwai abin da yake damuna zan faɗa miki.
Kar ki manta cewa ni ce mahaifiyarki. Duk duniya baki da wanda ya fi ni. To idan baki gaya min damuwarki ba, Intisar ba za ki gaya wa.
Haka ne Umma.
Hmm?
Haka ne.
Ki sani fa, goron ɓoye ƙaddara fa wani lokacin ba shine mafita ba. Ki sanar da ni mahaifiyarki ko ƙaƙa ne wataƙila in samun miki mafita.
Umma na san ki kika haife ni, kuma idan ina da damuwa ke zan faɗawa. Ni wallahi babu abin da yake damuna.
Ki sani cewa wani lokaci, lokuta da dama ma, ɓoye sirri irin na mata da miji abu ne mai kyau. Amma kuma fa rashin faɗa fa shi ma matsala ne.
Wallahi Umma dama kaina ne yake ciwo, shi yasa kuma mun je asibiti an mun allura. Dawowar mu kenan kuma Nasir ya fita, shi yasa kike gani na kamar ba na jin daɗi.
To, shikenan Allah ya sauke.
Amin Umma.
To shikenan ni zan koma.
Shikenan da wuri?
Eh, zan bi unguwa ne kafin.
Ki ga man da mutane su Abba su.
To, ai ni kaga ba zan hana ka kai aure ba. Ba zan hana ka ba.
Haka.
Raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai ba mai gudunta.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
To dan Allah zan roƙe ka.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi idan ka yi auren nan, ka yi ƙoƙari dan Allah ka yi adalci a cikin gidanka.
In Allah ya yarda, insha Allah za a kwatanta.
To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da sa'a.
Za a kwatanta Allah. Amin summa. Kuma Umma, wato mutane wasu za su yi tunanin kamar da wata manufa nake son ƙara auren nan. Sam, kawai ni kawai na ga dacewar hakan ne shi yasa kawai na ce zan yi. Amma ba da wani abu ba.
Eh, babu laifi ai. Mu mutane mu muke ɗauka, matarka ce take uzura maka, kake cewa za ka yi aure ko kuma rashin haihuwa.
Ba haka ba ne ba.
Mu abin da muke ɗauka kenan, amma wani ba haka ba ne ba. Za ka ga kamar ko matarka ce take uzura maka, ba ka jin daɗin zama da ita, ko kuma kana neman haihuwa, ko ba haka ba.
Gaskiya.
To shi ne dai dalilin da ijanyo wani lokacin ake yin aure, ko ba haka ba.
Eh, sosai kuwa gaskiya.
Kuma amma mu a sanin mu.
Haka ne gaskiya ne.
Yawwa. Yawwa.
To ni zan koma.
To shi kenan.
Yanzu ina za ka daga nan?
A ni daga nan ai na fita gida zan yi kawai.
A to ai tun da gida za ka, bari in aiki ka gurinta.
Na. To.
Akwai wata ta ga wannan sarƙar irinta, ta ce da Allah da Annabi idan tana da ita
Na. Eh.
sai in aiko Salama, sai ta zo sai ta karɓa ta kawo.
To. To shikenan. To.
Kaga hada da yan kunnen ko?
To.
Hada da
To shikenan.
don Allah kar ka zubar mun. Sarƙa ce mai tsada.
Aba umma.
Idan tana da irinta zan turo Salama ta zo ta karɓa ta kawo mun.
To. To. To shikenan. Ba wani abu Allah sa yarda.
Eh, za a siya. Eh, za a siya.
To madalla.
Eh, a gaishe ta.
To madalla.
A gaishe ta.
Sai na dawo insha Allah.
To Allah ya tsare.
Madalla. Masha Allah.
Allah ya tsare.
Madalla.
Allah ya tsare. A bashi ma nan, bashi nan ma. Yanzu ma zan tashi in alwala in sallah.
To madalla. To ba wani abu.
Eh, yawa a gaishe ta. A gaishe ta sosai. To, Maka da Madina ko? Allah ya kai mu.
Salamu alaikum.
A babbar baƙuwa, sannan ki da zuwa.
Yawwa sannu.
Oyoyo. Hai! Sannu da zuwa babbar baƙuwa.
Kai, sannuwar biyu.
Ke da kin dage. To ne babu komai a tare da ni.
Tartsibilli kenan. Amma da Allah in ta in tambaye ki. Me yake damun ki?
Shi yasa ni ma tambayar da nake wa kaina kenan har yanzu. Kuma kowa tambaya ta yake me yake damuna. Ni kuma na san babu abin da yake damuna.
Haka ne. Amma dai kin san wanda ya san ka a baya, shi zai ba da shaidar ka a gaba.
Haka ne, ki sha kurminki. Wallahi babu abin da yake damuna.
Albishirinki.
Goro fari ƙyal.
In gaya miki ni ma Allah ya kawo min lokaci. Allah ya yanke na samu mijin aure.
Ke dan Allah. A ina yake?
A nan garin yake.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka, Ubangiji ya kawo lokacin da ƙawata ita ma za ta shiga daga cikin 'yan aljanna.
Shi yasa ai na zo ki bani sirrin. Dama tun a baya ina tambaye ki ki bani kinki. Yau ka dole ki bani.
To shikenan, yanzu kin zama ready ke.
Na zama ready. Ah.
Wato ina so ki fahimce ni, ba kuma wai don abin da yake faruwa tsakanina da ke ba. A'a, kawai zan yi haka ne saboda ina da buƙatar yin haka.
Ban fahimce ka ba, Alhaji, ban gane me kake nufi ba.
Wato ina son sanar da ke cewar zan ƙara aure ne.
Ban ji abin da kake ce ba, ko dai wasa kake yi?
Da gaske nake gaya miki zan ƙara yin aure saboda bai kamata ki ji wannan maganar a bakin wani ba. Ya kamata in sauke haƙƙin da yake kaina naki, shi yasa nake sanar da ki.
Butulci bai yi ba. Na ce butulci bai yi ba. Ina son da kake mun? Ina alƙawarin da kai mun?
Ba haka ba ne. Ya kamata.
To ba haka ba ne menene? Hmm? Ki sani fa baki isa ki hana abin da Allah ya nufa zai faru ba. Don haka kiwa mijinki biyayya shine kwanciyar hankalinki, amma ba wannan daga hankalin ba. Ki kwantar da hankalinki, ki bi mijinki, ko kun kai kuku huɗu za ki zauna lafiya. Ko mutanen da kike ganin ko kike samun labarin cewa suna zaune lafiya idan aka yi aure tun daga na saurayi da budurwa sai dai mutu raba, ba komai ne ya kai su wannan matsayin ba, haƙuri ne. Haƙuri ne ya kai su wannan matsayin, don haka ke ma ki kamanta sai ki zauna lafiya.
Insha Allah zan yi abin da kika faɗa in Allah ya yarda.
Shikenan, Allah ya miki albarka, Allah ya ba ku zaman lafiya. Alhamdulillah, Allah ya miki albarka. Maza ki tafi gida.
To, ina godiya fa.
Gaskiya ina ganin wannan abin da kake ƙoƙarin yi bai kamata ba. Saboda dududu auren naka yaushe aka yi shi? Balantana ka ce yanzu ka ƙara aure.
Nura kenan. To ai shi aure da kake ganin sa ba wai lokaci yake ɗauka ko a ce wai sai ka kai wani lokaci ka daɗe sannan za ka ƙara ba. Kuma ina gaya maka har kullum babban kuskure ne ga ɗa namiji ya zauna da mace ɗaya. Domin ba a shi ba ma zai iya gane ma ta yaya ma ake son sa ba. Sai ka yi biyu ko uku ko huɗu. Ko da yake na ba tuna kai har yanzu ba ka ma shigo daga ciki ba. Barantana ka gane karatun ko ka ma san wace tambaya ce har a ce ma za a nemi ansa a wajenka.
Kaga babu wani karatu da ba zan iya fahimta ba, musamman wannan karatun da kake ƙoƙarin yin kai mu. Na fahimci abin da kake son ka faɗa mu.
Ka fahimta?
Ƙwarai ma kuwa.
To ai duk kauce-kaucen ka bari in gaya maka wani abu. Ita da dukkanin jama'a da suka san mu ni da kai sun san da hannunka a cikin wannan aure da zan yi.
Eh?
Wallahi kuwa.
Kana nufin ta san da cewa da hannuna? Kaga ni fa ba za ka zo rana tsakiya ka zuba min mutunci a gurinta ba. Gaskiya ba zan yadda ba.
Me magana zubar da mutunci? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa cewa idan kana so ka gane mutum ka kalli abokansa. Saboda haka kuma kai tunda ka kai auren nan kowa ya gane so kake sai na dan matsa sannan kai ma ka shigo.
A'a, ni ina ganin cewar ka nema wani wanda zai taya ka hidima bikin nan, sannan kuma ba zan ƙara zuwa gidanka ba har sai an wannan bikin.
Kaga bari in gaya ma Nura, ko ka zo a yi da kai ko kar ka zo a yi da kai, wallahi da hannunka a cikin wannan abu. Kuma kai za ka ɗauko amarya ka kawo min ita. Allah.
Gaskiya ina jin ka nemi wani wanda zai daka ka wani ɗaura aure.
Ai an gama. Ai an riga an gama. Aure ai an riga an yi an gama insha Allah. Yeah. Shi kina
Umaira, dama ke ce amarya a gurin mijina?
Sunana Aisha, laƙabina ne Humaira, amma tun da ke ƙawata ce, za ki iya faɗa.
ƙawa. Ko da yake duk mutumin da ya turjiwa maganar mijin shi babu abin da ba zai gani ba, dole kullum ya riƙa ganin sauyi iri-iri.
Gaskiya ne.
Ba wannan ne a gabana ba. Dakata ka fahimce ni cewa kwanan ɗan adam ba sa wuce rabansa. Kuma batun zaman aure kowace ce da karatunta. Kuma kowace ce da halinta za ta zauna.
Haba ƙawata, mijina ai mijinmu ne. Da haka ki kwantar da hankalinki kar ki damu. Zo mu je raka ka zuwa waje ko?
Auke ba ki za a yi rakiya?
Ni ban ɗauke ki a matsayin kishiyata ba. Amma na sani damuwar da nake cikinta a gidan nan, ke ma kina dab da shiganta, matuƙar Nasir bai canza ba.
Kamar ya ban gane ba.
Nasir mijinmu ne, baya son haihuwa. Kin ga cikin da yake jikina shine sanadiyar damuwa ta a cikin gidan nan.
Ba ya son haihuwa kuma.
Ƙwarai kuwa, don shi ne ya umarce ni in dinga shan ƙwayoyi na hana haihuwa. Ni kuma ban sha ba har cikin ya fito.
Ya tsane ni, ya kuma tsane abin da yake cikin cikina.
Tarƙa shi. A'a, wannan fa ana yin ta. Wani ga kuɗi ba 'ya'ya, wani ga kuɗi ga 'ya'ya, wani kuma babu kuɗin babu 'ya'ya, wani kuma yana son haihuwar, yau kuma gashi wani kwata-kwata ma baya son ta.
Duk mutumin da ya guji kyautar Allah, wata rana a gurin Allah zai neme ta.
Gaskiya ne, Allah ya shirye shi.
Amin, wannan ita ce addu'ar.
A haƙiƙa tun da bata ɗauke ni a matsayin kishiyarta ba, ni ma bai kamata na ɗauke ta a matsayin kishiya ba. Wannan kuma dalilin da ta bayyana mini wani ɓoyayyen sirri ne a gare ni. Ya zama dole ne ma na riƙe ta hannu biyu. Ko ma sami ya ko mijinmu daga halin da yake neman dawwama a cikin shi. Allah ya mana magani.
Allah Nasir, ka ban mamaki. Yanzu a ce akan abu kalilan ka samu ka rufe yaron nan da duka. Ko da ke ba abun mamaki bane. Idan da kana da yara da ba kai wa yaro na haka ba. Allah Nasir, ba kai mun adalci ba. Maganar gaskiya ba kai mun adalci ba.
Haba Alhaji Bala, haba Alhaji Bala. Yaya yaro zai ɗau kusa ya zo ya samu mota ta duk ya biya karce min ita, kuma dan na hukunta shi sai ka shigo ba sallama ba gaisuwa kawai kawun da faɗa. Haba.
Haba Allah Nasir. Motar banza, motar wofi. Nawa take motar? Kai mun kuɗin ta in biya. Motoci nawa ne a gidanka? Ba abun mamaki bane, na san za a yi haka. Ai idan da a ce kana da yara yan cigwi-cigwi a gabanka da ba za ka yi mun haka ba. Tunda ka san darajansu, amma yanzu ba ka san darajarsu ba. Sai dai ka tara mota, ka tara yan fada suna bin ka suna maka ihun a da lafiya. Ba ka san darajarsu ba. Idan da ka haihu da ba ka ɗana haka ba Allah Nasir.
To shikenan. Shikenan. Naji, ka yi haƙuri, ni ban ma san cewa ɗanka ba ne. Da na san ɗanka ne sai in maka magana sai ka yi mai hukuncin da za ka yi masa. Amma Allah da ba za a ƙara ba, ka yi haƙuri.
Dama na san haka za ka faɗa. Ai idan kuka yi wa mutum abu tun da ba ku san darajar yara ba sai ku ce a yi haƙuri. Ba haka rayuwa take ba. Yaro da kake gani na kowa ne a rayuwa. Idan yau ka haifa wani zai iya morarsa gobe. Shi yasa amfanin haihuwar kenan. Allah Nasir, ya kamata kai wa kanka faɗa. Ka haihu, ka san me duniya take tafi. Wannan tarin dukiyar da kai aikin banza ce tunda baka da magaji. Idan ka mutu matarka ta auri wani haka za a ci dukiyarka banza, ka tashi hoho loko. Allah Nasir, ka ban mamaki wallahi. Ka yi ƙoƙari ka haihu. Haba.
Ina so za mu yi magana da ke.
Alhaji, ina jin ka. Kunne yake ji, baki kuma shi zai baka amsa.
Wato ya kamata ki fahimce ni, ki kuma gane cewar ni na yi nadama akan abin da na yi miki. Kuma ni ba na ganin laifinki daga dukkanin irin mataki ko hukuncin da kika ɗauka a kaina. Duk hukuncin da kika ɗauka a kaina daidai da ke ne kuma ya dace. To amma bayan dogon nazari da na yi, natsuwa ta zo min, na gane ina cikin kuskure. Don Allah ki yafe mini, ki yi haƙuri.
Ka san shi ƙaramin rauni, shi idan ya warke, za ka ga tabansa ya goge da wuri. Shi ko gyambo ko ya warke, tabansa baya gogewa, Alhaji.
Wato Intisar, ya kamata ki gane cewar muna yi wa juna laifi kuma muna yafewa junanmu laifi a lokacin da mutum ya buƙaci a yafe masa. Ina neman ki yafe min laifin da na yi miki, ki ma ɗauka cewar wannan abin ya wuce har abada.
Wannan a zuciyarka ne, kuma kana da ikon faɗan duk abin da ka ga dama. Don haka ni ban san dalilin da ya sa ka dawo son abin da ka tsana ba, ko kuma abin da kake son mutuwarsa a baya ba. Yanzu kuma ka dawo kana son ya rayu.
Wato kawai dai ni abin da ke so da ke, ki dai yi haƙuri mu manta da wannan abu. Kuma ki sani in ba mu yafe wa kanmu ba to ya zami? Ki yi haƙuri don Allah don Annabi.
Haka ne, amma ba laifin zaluncin ɗan uwanka ba. Ubangiji baya yafe laifin wani, sai dai idan shi mutumin ya yafe maka.
Wannan dalilin ne ya sa na ga ya kamata in zo in nemi afuwarki.
Alhaji, ba zan taɓa yafe maka ba. Wallahi ba zan yafe maka ba. Kuma wannan yaron idan ya zo duniya sai na faɗa masa abin da kake ƙoƙarin aikatawa a kansa. Wawa wanda bai san ciwon kansa ba.
Wawa? To waye wawan?
Ga kanan wawa, daƙiƙi, jahili in ba jahili ba. Abin da kake aikata mai ilimi ai ba zai aikata ba.
Ni zaki.
Wayyo Allah ciki. Alhaji ka cuce ni. Wayyo Allah ciki na. Wayyo. Wayyo Allah ciki na.
Na?
Wayyo.
Intisar. Intisar. Intisar.
Wayyo.
Intisar. Me
Wayyo ciki na. Wayyo.
Intisar. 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 Intisar.
Wayyo Allah ciki na.
Intisar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayyo.
Intisar. Intisar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Intisar.
Wayyo Allah ciki na.
Intisar.
Wayyo. Wayyo Hajiya!
Intisar.
Hajiya!
Dan Allah kinga. Intisar.
Zan mutu. Wayyo.
Ina jin ka, doctor.
Alai Nasir, dukkan wani bincike da muka yi, mun riga mun yi bincike, sai dai kuma Allah ya janye abin da ta samu ta hanyar barewa ciki.
Kana nufin cikin ya zube? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna to dokta.
Ba wannan ne ma matsalar ba. Ka san yawan firgici da damuwa yana haifar wa mai juna biyu damuwa a cikin lamuranta. Kuma abin da nake so in gaya ma shine a binciken da muka yi, mahaifarta ta samu matsala. Saboda haka ina tunanin ba za kuma ta sake haihuwa ba.
Ba za ta ƙara haihuwa ba?
Ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dokta, ka tabbatar da abin da kake faɗa?
Alai Nasir, dukkan yawa binciken da za mu yi mun riga mun yi bincike, sai dai ka san ba za ka shiga cikin lamarin Ubangiji ba. Amma bincikenmu abin da ya nuna mana kenan.
Kai.
Ya mai jikin dai?
Ai jikinta alhamdulillah. Wallahi tana samun sauƙi sosai, don yanzu haka ma tana ciki tana ɗan bacci ne.
Allah sarki, to Allah ƙara lafiya.
Gashi dai sai yau Allah ya kawo ka. Sarkin fushi, yau ka huce ko?
Da ɗan saura dai, saura kiris.
To alhamdulillah, ai haka ake so. Kuma gashi kayi sa'a cikin taimakon Allah yau amarya ce da girki.
Eh, gaskiya ne.
Tana gida bata fita ba. Shikenan ma ga ta nan. Alaikum. Nura. Lafiya ne?
A lafiya lau, lafiya lau.
Nura.
Ai Nasir,
Nura.
Humaira tsohuwar budurwata ce. Sannan mun yi magana aure da ita amma na fasa.
Kada yi ita ce Humairar da kake bani labari.
Ita ce Humairar. Sannan akwai dalilin da ya sa na ɓoye maka dukkan abubuwan da na ɓoye maka. Amma yanzu na gane cewa yanzu ne lokacin da ya kamata in sanar da kai.
Ina jin ka.
Kamar yadda na gaya maka tsohuwar budurwata ce. Sannan mun yi maganar aure da ita. Sai wani abokina ya zo ya bani shawarar cewa lalle ya kamata mu je asibiti. Saboda ya sha jin cewar ta sha zubar da ciki a gidansu. Da na ɗauke ta muka je asibiti, sai likita ya tabbatar min da cewar ta zubar da ciki bila adadin. Yawo to ina jin ka.
Abokina, ina so in baka shawara ne akan yarinyar nan Humaira.
To ina ji.
Duk da na ga kana ta faman yunƙurin kana so ka aure ta ne. Kuma Humaira ta zo asibitin nan an zubar mata da ciki a asibitin nan ya fa irga.
Ita kanta Humaira kake magana, wai ciki irin ciki na mace na ɗa?
Kwarai kuwa. Amma na san kana ta yunƙuri ne akan kana so ka aure ta. Ko da a ce za ka aure ta, to ina so in sanar ma da cewa ka san cewa ƙwayoyin haihuwar ta fa sun riga sun lalace gabaki ɗaya. Ba na tunanin ma nan gaba za ta iya haihuwa.
Ta zama juya kenan?
Kwarai kuwa.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Haƙuri za ka yi.
Ya Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ne dalilin da yasa ta zama juya kuma ba za ta sake haihuwa ba har abada.
Amma Nura, magana gaskiya na aikata kuskure. Me dalilin ma da ya kai ni yin irin wannan abu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me ke faruwa da ni ne haka?
Gashi cikin da nake ganin na samu na wajen Intisar ya zube. Kuma likita ya bani tabbacin cewar ba za ta sake haihuwa ba. Ita kuma Humaira ashe ba doguwa ba ce, gurguwa ce. Ko da yake ni na jawa kaina, na yi wa Allah shishigi a cikin lamuransa. Gashi yau na tsinci kaina cikin mata biyu amma yoyoyo. Ɗaya ni ne silar zamowar ta juya, ɗaya kuma rashin hankalina ne ya janyo min na aure ta. Kai! Ai baya jin warin jikinsa. Humaira, kar fa ki manta, ni tawa ta yi kyau akan taki. Humaira, idan da za a buɗe shafinki, babu wanda ba zai Allah wadarai da halinki ba. Humaira, ya kamata ki san cewar mun san cewar ba za ki taɓa haihuwa ba saboda irin daɗewa da kika yi kina zubar da ciki. Amma wannan bata hana in aure ki rufa miki asiri ba.
Nasir, ba ka da lafiya. Bai kamata ka dinga ɗaga wannan maganar ba. Ka yi haƙuri, Ubangiji Allah ya baka lafiya. Ka yi haƙuri. Idan kun gama, ku biyo ni, ina waje, ina son gani.
Na gode, na gode, na gode, ba komai.
Ai shi yasa na ce da ita Intisar ɗin lallai ta yi ƙoƙari ta kula da mijinta yadda ya kamata.
Haka ne.
Dan bai kamata a ce larura ta same shi kuma ya ga wani abu wanda ba daidai ba a tare da ita tunda mijinta ne.
Haka ne. To ba komai. Ai ke ma ɗanki ne. Kamar yadda take ya a gurina.
Gaskiya ne.
Ba komai wallahi.
Gaskiya ne.
Kin san dai amincin nan nawa da ke ba na yau ba ne, ba na jiya ba ne.
Autan iyaye.
To ba komai wallahi.
To Ubangiji Allah ya ba da lafiya, Allah ya ba da lafiya, ni zan koma gida.
To amin, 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 na gode. To shi kenan.
Yawwa.
Na gode.
To madalla.
Na gode, ba komai. Ba komai da Allah.
To.
A dai dan jajja mata dai dan kunnan dai tunda harka ta yaro. Wallahi. Na gode, Allah ya saka da alheri.